واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a karatunmu na jiya mun ajiye kan aya ta 74 a cikin wannan sura mai albarka, wanda yau 27 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina, muna 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu na miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salamu, muna shekara 2023, wanda yau akan wannan ayar za mu tashi zuwa gwargwadon abin da Allah ya hore muna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu ga abin da ya kaso wanda ya yarda da shi. Allah ya kiyaye mu da faɗa kuskure, Allah ya kiyaye mu da ɓata ma'ana, Allah kuma ya kiyaye mu ga barin biyar son zuciyarmu lokacin da muke karanta ayoyin Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi muna bayani cikakke game da matsalar fitina. Ita fitina duk sanda ta taso ba wanda ya jawo ta kawai za ta ci ba, wani bai ji ba bai gani ba fitina za ta zo ta shafe shi. Allah na ce muna wattaqu fitinatan, ku kiyaye kan faruwan fitina. In asabatkum, duk sanda ta zo muku, la tusibanna allazina zalamu minkum khafa, fitina ba za ta shafi waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba. Lokacin da aka yi rigingimu na ba mu so ba mu so a ƙasashen Larabawa, wa ala ra'asihim ƙasar Libya, fitina ta kai fitina, 'yan iskan gari sun ka kashe shugaban ƙasansu. Suna ganin sun yi nasara, sun yi nasara, sun yi nasara, za a kai su ga nizami sabo su ji daɗi. Da musibar ta girma cikin garin, la tuqi wa la tadhar, bayan Allah mutanen kirki waɗanda suka rasa rayukansu Allah ɗaya san iyakarsu. Aka zo nan ƙasa wasu tsinannu suka ƙirƙiri fitinar Boko Haramun, Allah ya isa mu musulmi da addinin musulunci gare su. Waɗanda ba su ji ba ba su gani ba bayan Allah waɗanda aka kashe ba su da iyaka, har yanzu ba a daina ba. Aka zo aka tsallake wannan, yanzu kuma ga wata sabuwa nan ana ƙirƙira mun, sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Saboda al'umma ba su da nizami tsayayye wanda ka taimakon su. Jama'an musulmi, Jagora wanda ake kira jagora, wanda idan wani abu ya faru ya yi magana da harshe guda a saurare shi, mun rasa shi. Allah ya saka ma Shehu Usmanu da alkhairi da ƙanin shi Malam Abdullahi da almajiransu. Kuma muna ƙara gode wa Allah da ya ɗauki rayuwarsu kamin wannan fitinar ta zo ta game duniya. Allah, muna gode maka da baka jaran bayan Allah nan suka kawo yau ba. Allah ya rufa musu asiri, ya ɗauke su cikin mutunci, cikin aminci. Wannan zamanin namu muna gode wa Allah da ya kawo mu ciki, amma zamani ne mai ban tsoro da ban haushi. Malami zai yi magana ta addini, mutum ya sha wiwi ko kurkure baki ne bai sai ya ce mai mi a hujja, aya ko hadisi. Dan wiwi, dan daga, dan iskan gari, ko kurkure baki ne bai ba da wiwi din da ya sha. Sai ka gaya musu kankara ɗaya ta malam ɗan abinci. Amma shi zai yi atakin ɗin malami, ni a hujja ka, aya ko hadisi, sannan in ka karanta mai larabci bai ganewa, ya yadda don bai san aya ba, bai san hadisin ba, amma kuma su shi ka nema a bashi. To sai da ya zama masu daraja ba su da magana, mutane masu kima ba su da mutunci, arzalun nasi, lalatattun mutane su adda sai cikin harkar addinin musulunci. Wallahi waɗanda ke bibiyar social media su ya kamata su gaya muna wannan, duk da mu ma wani yanki ne cikinsu. Mutum za ka ga ya zauna da suran malanta, ya zauna wa'azi shi ƙarshe yadda al'umma ya kai, amma babu jumla ko guda da yaka karantawa girma da arziki bai ci zarafinta ba. Daɗa balle hadisin manzon Allah, balle ayar Qur'ani, kuma shina nan malami ana biya, ana liking, ana comment, saboda duniyar ta jahilai ce, ga hannunsu take, su jujjuya ta yadda suka ga dama, su yi rashin mutuncin su yadda suka ga dama. Masu imani ko waɗanda ya kamata su yi magana an kurmuntar da bakinsu saboda ba su da kima cikin al'ummar da ya kamata su faɗa su saurare su. Illa mu yi ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wa'annan fitintinun Allah shi muna maganin su. Ita fitina duk sanda ta samu asali, to mutane su ɗauki matakin kare kai. Kuma Allah ya gaya muna, ku sani fa abin da yasa aka gudun faruwarta, anna Allah shadidul iqabi ne, Allah mai tsananin azabtawa ne liman khalafahu. To kaga ko don jin tsoron azaba Allah ya kamata mutane su shiga taitayin su. Duk da wasu ɗin za ka ga a ƙaidil hayat Allah ya ƙaddarto su da karɓa sunan musulunci, amma ba su ko yadda da musulunci ba, kawai dai suna sa riga da sunan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waskuru, ku tuna wannan, kamar Allah na gaya wa masu imani, waskuru ni'matallahi alaikum ne, iz kuntum qalilun, lokacin da kuke ‘yan kaɗan, ba ku da yawa, mustad'afuna, kuna da rauni, fil ardi, a cikin gari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai nai sai an shige gidan Daru Arqam in ana so a yi wata magana ta addini, ba zai yi a yi ta ga hili ba, saboda masu gari ba su bari, don su aka yi to ba su yadda ba kuma ba za a yi ba. Allah ya ce tahafuna, kuna jin tsoron an ya tahaqqafakum mun nasu, mutane kar su zo su fauce ku, ya akhuzukumul kufaru, kakkafurai su zo su yaye ku gaba ɗaya, bi sur'atin, da gaugawa. Idan musulmi suka zauna suna fira, to tsoron da yake cikin zuciyarsu a wancan lokacin, kamar 'yan ƙwaya ne suna liliko suna karta ƙarfe 2 na dare, suna tsoron kan mota 'yan sanda ta zo ta kwashe su. Da an ga haske za a sheƙa ridididididi, an san ga masu kamawa nan. To haka musulmi suke farkon zamani, inda duk aka zauna ana ibada, Allah Allah aka yi ka aji motsin su Abu Jahal da su Asim Wa'il da su Abi Lahab, tunda ko ba su nan akwai masu zuwa su gaya musu ga a can an hito. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala wa ayyadakum, ya karfafe ku, qawwakum, ya karfafe ku, bi nasarihi, da taimakon shi, mai badarin. Ranar Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidan shi, zaman shi lafiya tare da sahaba, ba su yi faɗa da kowa ba. Sun ce abi Allah, abi manzon Allah, a sadar da zumunta, a riƙe amana, a bar cin amana, a yi gaskiya, a bar ha'inci. Su Abu Jahal suka ce mun gaji da jin wannan cikin kunnuwanmu, kana zagin mu, kana zagin iyayenmu. Ƙarshe dai aka ce kai, bari mu yi shawara mu kashe shi ko shi bar garin nan.
Ba da daɗi ba manzon Allah ya fita ya bar Makka, ba don yana so ba. Masoya da yake soyayya ta Allah ce suka bi shi, suna da dukiya suka yarda su rasa ta, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda addinin su ya tsira. Suka yi rashin dukiyoyinsu, wasu suka rabu da iyalinsu, wasu suka rabu da ‘yan uwansu. Yau ko babu rabuwa da iyali, ko babu rabuwa da ‘yan uwa, ko babu rabuwa da dukiya, muna gani cikin gari ƙasa ɗaya barayi ka ɗauka mutum su mai suwa wurin cikin ƙasa ɗaya, ba ƙasa an ka ce ka bari ba fa, amma ko da ya ka dawowa ya jagata, saboda ya rabu da inda ya saba, ya rabu da inda ya saba. To su kuma bisa ga son rai suka zaɓi su ma bar wurin don su zauna da annabi lafiya, sun zaɓi haka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul jannata. Duk masu imanin da suka yi haƙuri suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi shi daga Makka zuwa Madina, in zai je wurin yaƙi a tai tare da su, to Allah ya ƙulla kasuwanci da su, ya saye rayukansu, ya saye dukiyoyinsu, kuma ya biya su da aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Wannan shi ke nuna maka misdaƙiyya na soyayya sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma namu zamani mutane sun ƙi su shiga taitayinsu su gane, idan ka ga kullum mutum 50 na sallamawa gidanka, to ita addu'a Allah ya ƙaro su 50 su zan 100, daidai zamanin da muke. Saboda daga ranar da ka bar ganin mutum uku aini, to abin nan da kaka hako ya kuce ga hannunka, dama ba don Allah aka tahowa ba, shi na aka biyowa. Wani abu na aka biyowa, da kaga duk ana shiga ana hita ƙofar gida ana haske, kana ganin manyan motoci na fakin, to ba Allah na aka bi ba. Shi ma ba za ka kore duka ba, za ka cimma wani Allah ya mishi sutura, yana da jama'a shi na arziki waɗanda tun tale-tale don Allah ɗaya suke tare da shi. In akwai suna nan, in babu ma suna nan, irin su ba su da yawa. Kuma jarrabawar da an ka samu a rayuwa, idan dama ta bayi waɗannan ba a cika taimakon su ba, ba a cika taimakon su ba. Sai damar ta kucce kuma a ɗaga kai a ga a nan tare da su, su dai ne su a ‘yan min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Su koyo shi dai nan an ka halicce su, nan suke, ba su barin wuri. Amma a amfanar da su kuma abu ne mai nauyi, ba su cika samun amfani ba. To amma su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amfanin da suka bi ba abu ne wanda ake gani ba, don ba a ganin shi sai an mutu, sai an mutu za a gan shi. To yau mutumin yau in ka ce ya yi aiki don in an mutu shiga sakamako, gani ya kai baka ko san abin da kaka yi ba, ka rena mishi wayo. Duk da aikin da aka yi don in an mutu a yi sakamako za a yi, a galabiya sai an riƙe akaramakallahu ko sai an riƙe dattijo yana makarkata ya shekara 10 bai iya cin abinci ya ƙoshi. Yanzu ka ba shi buhun shinkafar da in an ka gama abincin Ramadana ya ƙare, amma sai ka riƙe hannun shi kayi mai hoto, ni fa na rabulwa ne, na taimaki Alhaji wane da buhun shinkafa da 50,000 a yaɗa ma duniya. Wanda lallai yana yiwa Allah ya baka lada, amma dai da wahala a samu. Yana yiwa don Allah rahimi ne, amma dai Allah a gana shuraka'i ne, in za a yi don shi za a yi. Abinda Allah ya yarda a bayyana cikin irin wannan shine zakka. Idan ka fitar da zakka, to ka faɗa ma mutane zan ba da zakka ta yau, don wanda bai basuwa ba cikin masu wadata ka tunatar da shi, shi ma ya shirya ya fitar. Amma sadaka ta taɗawu'i ana yi ne don Allah. In tuddu sadaqat kace in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya, wa in tufuhuha, in kuka ɓoye ta, wa tu'tu hal fuqara, kuka ɗoka kuka bawa talakawa, mi Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa huwa khairul lakum. In ka bayyana madalla, in ka ɓoye yahi alkhairi. To tunda ko yahi alkhairi, abin da ya kamata a yi wa masu wadata tambihi, ka ɓoye abukka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san nuhinka. Duk waɗanda za su gani ba su iya biyan ma buƙata ko ɗaya, Allah zai iya biyan buƙatarka. Duka zato ne, ai bari in yi don mutanen mu su ganni, kila ina da buƙata jibi in ni hito su zaɓe ni, duk ba shi ba ne. Duk mutanen duniya su taru wuri guda su ƙaɗa maka ƙuri'a ka samu matsayi, kamin a kai in ba rabonka ba ne ba za ka hau ba. Wanda ke tabbatar da haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe ku, ya taimake ku, warzaqakum, kuma Allah ya azurta ku min at-tayyibati, daga abubuwa na more rayuwa, al-ganaimi.
Waɗanda aka fitar a gari ana ganin ba su isa ba, ba su kai ba, ba bakin komi suke ba, sai ga manya-manyan shugabannin ƙasa sun tare su wurin yaƙi, kuma Allah ya ba su nasara. Talaka wanda bai taɓa hawa jaki ba saboda talauci ya kama shugaban ƙasa wanda ƙarƙashi ne akwai jiragen sama bila adadin, ya maƙuri, ya sa karkiya, ya kai kasuwa ya sayar, in ji Allah. Kuma yana ji yana gani, kuma haka za ta faru, saboda kowane lamari na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na yi muku haka ne la'allakum tashkuruna, don cewa ku gode ma ni'imatuhu, ni'imar da Allah ya akan ku. Wa nazala, ayar da za mu karanta ta sauka fi Abi Lubanata. Shi kuma wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda sunan shi Marwanu bin Abdul Munzir. Sunan shi Marwanu, sunan kakan shi Abdul Munzir shine sunan shi. Yana daga cikin ƙabilar Bani Quraizata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika shi ila ƙabilar Bani Quraizata don ya je ya yi magana da su, su sauko cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zan ba a yi yaƙi ba, an samu sulhi, an zauna lafiya. Yadda abun ya faru, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah mai tsira da aminci su tabbata gare shi, hafar Quraizata, manzon Allah ya yi inhisarin gari Quraiza na wannan ƙabila, aka ce 25 laila, dare 25 aka yi inhisarin su. A wata ruwaya aka ce a'a, ba dare 25 ba ne, 15 ne. Wakila wasu suka ce a'a, bid'ata ashara yawman ne, yini 10 wani abu ne. Falan mashtadda alaihimul amru, lokacin da al'amari ya tsananta gare su, ama alaihim ra'isuhum, sai shugabansu ya tashi, ana kiran shi Ka'abu bin Usaid. Da ya tashi, wa araba alaihimul iman, ya gijiro musu da magana ko ya kamata mu yi imani mu huta da wannan wahala, ba abinci ba yunwa, ba abinci ba mi ake kiran shi, ba ruwa ba kuɗi ba komai. Faƙala ya ce, ya ma'ashar yahud, ya kutar tashin Yahudawa, kan nazala bikum min al'amri ma tarawna, haƙiƙa lamari ya kai muna yau inda ya kai, kun dai gani. Wa inni a'raba alaikum, ni ina bijiro muku da wasu abubuwa, khisalan salasan, ga ɗabi'u nan guda uku, ma'ana zan ba da mafita guda uku, duk wanda aka ganin ta yi a yi riƙo da ita. Ni ina ganin fahuzu, ku yi riƙo da ayyaha shi'itum, duk wanda kuka so cikin uku ɗin nan. Ƙalu, suka ce, wa mahiya, wacce ce daga ciki? Ƙala ya ce, nutabi hadha rajul, mu bi wannan mutumin mu zauna lafiya. Allah ya aiko shi, kuma duk mun san Allah ya aiko shi, illa kwaɗan mulki da kwaɗan girma ya sa ba mu bi shi ba, mu bi shi mu zauna lahiya. Wa nusaddiquhu, mu gasgasta shi. Fa wallahi, ina rance muku da Allah, laqad tabayyana, komi ake nema na bayani ya bayyana muna, annahu nabiyyun mursalun, mun gane manzon Allah ne, mun gane Allah ya aiko shi. Wa annahu alladhi tajidunahu fi kitabikum, kuma shine wannan da kun ka samu a cikin littafin ku rubuce, bushara Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, addu'a Annabi Ibrahim, kuma mun gano shine. Saboda haka fa aminuna ala dima'ikum, in kun ka yadda kun ka bi shi, za ku samu, fatu'minuna, ku samu aminci, ala dima'ikum, akan jininku, wa amwalikum, da dukiyarku, wa amna'ikum, da ƴaƴanku, wa nisa'ikum, da matanku. Fa abau, suka ce to wannan shawara ta ɗaya mun ji, amma ba mu son ta, faɗi wata. Faƙala, sai ya ce to halumma, mu tattara, naqtulu abna'ana, mu kashe ƴaƴanmu, wa nisa'ana, mu kashe matanmu, summa sannan nukhriju, mu hita, ila Muhammadin wa ashabihi, mu hita mu isko Annabi Muhammadu da sahabban shi, rijalan, muna maza zalla, mujarridina suyufa, kowannen mu takobin shi ga hannu ba cikin kube ba. Walan na turqa wara ana suqulan, kaga ko da za mu je ga mu gashi ba mu bar wani nauyi da muka tunani gida na dukiya ko 'ya'ya ba, to a yi ta ta ƙare hatta ya hukumullahu bainana wa baina Muhammadin. Mu je mu yi yaƙi sai Allah ya saukar da hukunci tsakaninmu da Muhammadu, ko mu ko shi. Faƙalu, sai suka ce, ayyu aishin lana ba'da abna'ina, wace rayuwa kake tunanin mu yi bayan an kashe 'ya'yanmu wani sa'ana da matanmu? Faƙala ya ce to na ji, kenan ba ku yarda da wannan ta biyu ba, ita ma an samu tajabbiro. Ya ce inna hazihi lailata, wannan daren da kuke gani, lailatar sabti, dare ne na asaba, wa asa, ya kusa, ayyakuna Muhammadan, Ya zamo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, da sahabban shi, qad aminuna, su ba mu aminci fina. To saboda haka ni abin da nake ba ku shawara, fa anzalu, fa anzilu, ko haka ne, su saukar da mu cikin aminci, la'alla na nusiba minhun, ya yi mu samu daga wurinsu, mu samu gazwatan. Ko ku duba muna da Allah, me ya rubuta maka kawo? Baka da sawi ko? Nusibu minhun, ina ga gazotun ne. In ba haka ba za mu samu yaƙan, yaƙi zai zo muna daga Muhammadu yau. Faƙalu, sai suka ce, to in haka ya faru, kacce mu je mu same shi kan mu tsaya wani waye waye, ai in mun kai haka nan nafsidu, za mu ɓata sabtina, Asabar ɗinmu. Ga su suna girmama ranar Asabar. Wa qad alimta, kuma kayi sanin cewa maskun, shahe wanda Allah ya yi ma man halafa sabti, wanda ya saba umarnin Allah ya yi wani abu a ranar Asabar. Fa arsalu, sai suka aika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna an cewa ab aslana Aba Lubanata. Kaga aikan Abu Lubanata da shawararwa aka yi, da shawararsu suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika musu Abu Lubanata don ɗan uwansu ne, iyalin shi na cikinsu, ya zo musu da duk abin da manzon Allah ka nuhi za su yi sulhu, za su yadda. Shi wannan Abu Lubanata sahabin manzon Allah ne, kuma ba ƙaramin sahabi ba. Shi yasa kullun ita zalla ba za a rasa samun ta a cikin mujtami'a ba. Idan ka girma, to waɗanda suke ƙasa da kai ba dai ba ko ba kusan ba zai yi ma hankalinka ya zan ɗaya da nasu ba. Ko da duk dattijawa ne, shi wanda Allah ya ba jagoranci, Allah yana daɗa shi da wani tunani wanda waɗanda ba jagorori ba ba su da irin shi. Manzo Allah ya tashi wannan sahabi ya ce ga takardar mutanen da iyalinka suke wurinsu, sun ce a aika ka a yi sulhi, don haka tai ka jiyo muna meye matsayarsu a sha'anin addini. Da Abu Lubanata ya tafi, kamar yadda za mu ji abin da ya faru. Yanzu ɗan aikan wane? Ɗan aikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Abu Lubanata ya tafi, suka ce nastashiruhu fi amrina, in ya zo za mu yi shawara da shi a cikin lamarinmu. Fa arsalahu ilaihim, manzon Allah ya aika shi zuwa wurin su. Falan ma ra'auhu, lokacin da suka ga Abu Lubanata, qama ilaihi rijalu, mazaje suka miƙe tsaye, fa fazi an nisa'u, mata suka yi yakoci, suka fashe da kuka saboda tashin hankali, wasu bayani da ƙananan yara, yakuna suna kuka fi wajhihi, a huskar shi. Faraqa lahum, ya tausaya musu. Faqalu, sai suka ce ya Abu Lubanata, ko ya Aba Lubanata. Ka san in aka shirya banga ana son a yi abu, za a tara yara, za a tara mata, da wani mai mukami ya fito sai su fashe da kuka, sai a ce ranka ya daɗe, kaga yanayin da suke ciki, suna cikin tsoro da tashin hankali, an yi kaza, an yi kaza. In kana da imani dole hankalinka ya nuna mutanen nan suna neman taimako kuma ya kamata a taimake su. To da aka yi haka, shi Aba Lubanata ya ga abin da ya faru da waɗannan mutanen, yaran suka yi kuka, mata suka yi kuka, ya tausaya musu. Faƙalu, sai suka ce ya Aba Lubanata, atara, shin kana ganin an nunzila, mu sauka ala hukumi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu bar addinin mu mu sauka cikin hukuncin Annabi Muhammadu don mu samu zama lafiya? Aba Lubanata ya ce na'am, haka ya kamata. Bayan ya ce musu haka ya kamata, to sai zalla ta faru. Menene zalla? Fa ashara, sai yayi nuni ilaihim, zuwa gare su, biyadihi, nuni nan da ya biyadihi kuma ilami ila khalqihi, sai ya nuna zuwa ga makoshin shi, sai ya musu haka. Wai abin da yake nuna musu, ko shiga addinin Muhammadu yanke shi za a yi. To kaga waɗanda aka ce su shigo a zauna lafiya, an nuna musu in sun yi imani yanke su za a yi, kaga hankali ya tashi, yanzu ba magana imani ba ne. Faƙala Abu Lubanata, Abu Lubanata ya ce fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma zalat qadamayya, dugadugan ƙafata ba su ɗaga ba, min makanihi ma, daga inda nake tsaye, hatta araftu, sai da ni gano anni, cewa ni hintullaha wa rasulahu, na yaudari addinin Allah, na yaudari saƙon da manzon Allah ya aiko ni. Su man ɓalaka, daga nan sai ya tafi, wasu laka tariqan uhura, Ya bi wata hanya ta daban, bai koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Falan ya'ti Rasulullah hatta tabata fil masjidi ila umudin min umudi, har sai da ya zan Allah ya yi hukuncin shi, an kamo shi, an zo da shi, an ɗaure shi a cikin masallaci. Wasu malamai suka ce a'a, shi ma ya je yasa aka ɗaure shi da gangan saboda ya zama mishi azaba akan saba umarnin manzon Allah. Qala, ya ce, la abrah, ba zan ɗaga daga nan ba, min makani haza hatta ya tubu Allahu alayya, sai Allah ya karɓi tuba ta, min ma sana'atu, ga abin da ni aikata cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma balaga habaruhu rasul, lokacin da saƙon shi ya samu manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, gashi kuma manzon Allah ya samu jinkiri, bai ji bayani daga wurin shi ba. Qala, annabi ya ce, amma law ja'ani, ai da ya dawo mini tun sanda ni aike shi, lastaghfartu lahu, da na yi ma mishi gafara Allah. Wa amma yanzu nan kan tun daga abin da ya aikata, to babu abin da zan yi sai in saurari mi Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi cikin hukuncin shi. Fa qama Abu Lubanata, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tashi Abu Lubanata murtabidan, aka ɗaure shi bi juz'in na hali, sai da yazzan ya ɗauki sittatu layalin, kwanaki guda 6. Wakila aka ce a'a, bid'ata ashara, sai da ya kwana 10 wani abu, hatta zahaba sam'uhu, sai da kunnuwan shi suka kurumce, in ka kira shi ba zai ji ka ba. Wa kada yazhabu basaruhu, kuma yazzan saura kaɗan ma idanun shi su makacce saboda tsananin kuka. Wa kana imra'atuhu, matar shi ta kasance ta atihi, tana zo mishi fi waqati, a cikin lokacin kulli salatin, kowace sallah, fata hulluhu, ta banye shi lis salati, in yayi sallah, summa tarbuduhu, sannan ta koma daure shi. Summa nazalat tawbatuhu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar da aka karɓi tubar shi fi baiti Ummu Salma, lokacin manzon Allah mai tsira da aminci yana ɗakin Ummu Salmata, lokacin wannan aya ta sauka ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ga manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Lokacin da wannan ta bayyana, faƙama, sai manzon Allah ya tashi, ya haku, yana murmushi. Faƙalat Ummu Salma, sai Sulma tace, mimma haka ya Rasulullah, adhaka Allahu sinnak, ni kake wa murmushi ya Rasulullahi, Allah ya dinka haskaka haƙoranka ya Rasulullahi, Allah ya haskaka haƙoranka. Ka san idan mutum yayi dariya yana da haƙora masu haske, to dariyan za ta fi ma'ana. To shine suke kinaya cewa Allah ya haskaka haƙoranka, sai a ce adhaka Allahu sinnaka. A ala, sai manzon Allah mai tsira da aminci ya ce, tiba ala Abi Lubanata, an karɓi tuba Abu Lubabata, yau Allah ya karɓi tuba shi. Ƙala, sai ta ce, afala abshiruhu ya Rasulullah, za ka bani dama in je in yi mishi wannan bushara, a zuffuha alaihim, in ce alaihi, in ce Allah ya karɓi tubarka? Ƙala, manzon Allah ya ce, bala in shi iti, kina iya haka in ki so. Faqamar, sai ta tashi, ala babi hujratiha, ta tsaya akan kulkin kofanta. Fa zalika, wannan kuma qabla an yuzina ayatul hijabi, gabanin a saukar da ayar hijabi. Fa qala, sai ta ce, ya Aba Lubabata, abshir, kai farin ciki, faqad taballahu alayka, Allah ya karɓi tubarka. Fatasara ilaihin nasu, mutane suka rinka gaugawa yanki yanki zuwa wurin shi, liyadalquhu, don su walwale shi. Faqala, ya ce, la wallahi, da Allah ne rantse, ba wanda zai banye ni ga wannan daurin hatta ya kunu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yadluquni bi yadihi, sai manzon Allah ya zo ya kasance shi a wanda zai banye ni da hannuyen shi. Falamma asbaha subha, lokacin da gari yayi haske, a dalaqahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya banye shi. Falamma ishtadda al-hitharu ala Bani Quraizata, lokacin da wannan inhisarin da manzon Allah ya yi ma Bani Quraizata abin ya ɗau lokaci, sun ga tsanani ya yi tsanani, ɗan saƙo bai dawo ba, annabi bai ce komi ba. A ɓa'u, sai suka yi wa manzon Allah biyayya, wanqadu, suka jayi a cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka sauka a cikin hukunci akan hukuncin Ma'azumni a Sa'ad ibn Ma'az. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sun sauko a cikin wannan, wa kana fi haimatihi, yana cikin heman manzon Allah fil masjid sharifi, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, to yanzu abin da za a yi, na baka hukunci, ka yi hukunci tsakanin su cikin abin da Allah ya sanar da kai na addini. Shikenan, sai da nasu Ado ya ce, ya Rasulullahi, ni ina da shawara. Annabi ya ce, me shawararka? Ya ce, ni abin da a shawara ta, mazan nan duk a kakkashe su, mu kame matansu a matsayin ganima, mu raba dukiyarsu. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, laqad hakamta fihim, lalle kayi musu hukunci, haƙiƙanin hukunci, bima hakama Allah, da abin da Allah ya hukunci da shi, min fauqi sab'a Samawati, daga saman bakwai. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara a kansu. Ga su an kama su, an kama dukiyarsu, sa'annan an karkashe na kashewa, inadin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun da suka faɗa. Wannan wasu mutane ne waɗanda ba musulmi ba, ba su ko shigo musuluncin ba, suka yi ɓarin baki, manzon Allah ya ɗau mataki a kansu. Ƙarshen ta ba yaƙarsu an kai ba, amma lokacin da wanda an ka ba dama ya yi hukunci a kansu ya ce a karkashe mazan da suka yi ta'addanci, a ribace mata, a raba dukiyarsu, manzon Allah ya ce haka hukuncin yake daga saman bakwai. Akramakallahu, mu kiyaye wannan ƙabiya wanda yanzu malaman addini ne ka wasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bisa ga dalilai guda uku, kuma in aka bincika kowane zai tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai Allah ya aiko shi da makarimul akhlaqi. Duk mutumin da kaga yayi taɗawuli akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka bi asalin shi zaka cimma asalin nan yana da gacci. Don Qur'ani na gaya mana wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi habusa la yakhruju illa nakida. Ba wanda ya isa ya ɗaga murya ya faɗa ma manzon Allah kausassan magana kuma ka same shi ɗan mutumin kirki, sai dai tarihi ya tabbata ma ko ɗan tsohon ɗan iska ko wanda an ka sama ta hanyar da bata kamata ba. Amma mutumin kirki ɗan mutumin kirki bai ga yawo manzon Allah abinda aka ga yawo manzon Allah duniya ilimi ta yau, kuma da suna ana kare addinin musulunci. Na biyu, ko a sami mutumin da ya tarbiyyantu ta hannun wanda bai da tarbiyya, saboda ba karatun ba. Manzon Allah ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq, ɗabi'u masu kyau Allah ya aiko ni in cika ma al'ummata. Kenan ba Allah ya aiko manzon Allah ya cika duniya da ilimi ba ne, saboda manzon Allah ya gaya muna a cikin Qur'ani wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin da al'ummar duniya ka kuri da shi kaɗan ne cikin ilimin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. To ilimin da Allah ya aiko manzon Allah da shi duk duniya ma bata gane 1/10 na abin da aka aiko annabi da shi ba, kowa dona ne yake yi ciki. To kaga idan ka bi hannun malamin da ya zan fajiri ne, ba Allah da manzon Allah a gaban su ba, malamai suka ce shi ilimi matsayin shi kamar a aji tasa ce, wannan an sa kifi, wannan an sa kunu, wannan an sa tsamiya, wannan an wanke ta ba a sa komi ba. Idan aka yi ruwan sama, wurin nan da aka sa kifi in ka sha zaka ji warin kifi, wurin da aka sa kunu in ka sha zaka ji yamin koko, wurin da aka sa tsamiya zaka ji yamin tsamiya, tasar da aka wanke tas in ka sha zaka ji ruwa rangaɗaɗai da daɗi. To kenan idan ka samu malami gurɓatacce, mutumin banza ya koyar da kai ilimi, to za ka yi iskanci, za ka yi rashin mutunci, ba ka girmama Allah, ba ka girmama manzon Allah, ba ka girmama iyayenka. Kamar dai yadda muka gani yanzu nan a ce ga malami in ya kwanci kwancin kwana ya kantsala wata magana cikin janibin manzon Allah, ka bi duk kutubu sira na hadisi, Abu Jahal bai taɓa faɗa ma manzon Allah irin ta ba, kuma kabbara aka yi ana faɗin akramaka Allah, Allah ya taimake ka, saboda al'umma ga yadda muke, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma na uku, a samu a duka bai samu wa'annan ba, amma ya samu zalla, saboda lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi halitta, ya yi ƙabdatin wani jinƙi na ƙudurar Allah, ya ce waɗannan jimƙin da kuka gani na halicce su linnari wala ubali, wuta ɗaya ne halatta masu, babu ruwa na su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi hajji, wallahi sai sun shiga wuta. Wannan shine misdaqiyatu hadisin Bukhari da ya ce da yawa mutum yana aiki irin aikin 'yan aljanna, sai ya zan ba abin da ya rage mishi ga shiga aljannan nan sai zira'i. Me ake nuhi da nan? Mutuwa. Sai ya fa yazbiqu ilaihi alkitabu, sai wancan littafin na kudura da Allah ya tabbatar da a mastalis dan wuta ne, sai littafin ya rigaya, ma'ana hukuncin Allah ya tabbata akan shi, fa ya amala, ya aiki bi amali ahlin nari, yana gama aikin yan wuta sai shi mutu, sai shi shiga wuta. Dama dan wuta ne a wurin Allah, saboda haka wannan aikin ba zai amfane shi ba. Allah ya sake wani jimƙa ya ce wa'annan kuma na halicce su lil jannati wala ubali, don aljanna ɗaya ni yi su, su tai su yi duk abin da za su yi ba su dame ni ba. Sai kaga mutum ya rayu mutumin banza, yana abubuwan da ba su kamata ba, mutane na tir tir tir, sai kusan mutuwa sai kaga ya zan salihin mutum. Babu yadda ka iya kuma zai mutu da imani. Kana kurin akramaka Allahu kake ka ci mai gidan sama aljanna, kana gidan ƙasa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. To in aka samu wannan ce ta ci shi, to kuma kaga ba yadda ka iya da shi. Amma dole a samu ɗayan uku ɗin nan. Akarmakallahu, yau ba malamin addini ba, ko jahili ya saki magana ga dattijon unguwa, ai ana tsine mishi.
Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. To shi wannan da aka aika ya ida saƙon manzon Allah, shi yasa malamai ke cewa wa arsal hakiman wala tusihi ko in za ka yi saƙo ka aiki mutum mai hikima, ba sai ka ce mai kaza da kaza ba. In dai mai hikima ne aike shi kawai, ka ce saƙon wane da wane ne, a yi ƙoƙari ya kai wurin su, ba sai ka raba ba. Misali irin yau kana da 50,000 kana so ka ba mutum uku, amma wane ya san su, sai ka ɗauki dubu na hamsin ka bashi, ka ce kai da Alhaji wane da Alhaji wane adda kuɗi nan, kai ƙoƙari su kai ga hannunsu. Ba sai ka ce mai ba wane dubu kaza ba wane dubu kaza ba. In mai hikima ne ya kalli kowanne su psychologically ya san abin da zai kai mishi, in dai mai hikima ne. To in bai da hikima ko rubuta mai kai ga envelope, in ya sai ya canza shi, sai ya ba wani na wani, sai ya dawo ce la ila wallahi kure ni ba Alhaji wane na Alhaji wane, saboda ba hakimi ba ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah suka ba da gaskiya da ranar lahira, la tahunullaha, kada ku kuskura ku yaudari manzon Allah cikin abin da ya aike ku, kada ku kuskura ku yaudari Allah cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora muku na amana. War rasula, kada ku yaudari manzon Allah cikin abin da ya aike ku. Wala tahunu amanatikum, kuma kada ku yaudari amanar da Allah ya daura muku. Abu Lubabata manzon Allah ya aike shi da alƙawali na Allah akan wasu al'umma, ya zo ya gaya musu abin da ba manzon Allah ya aike shi ba, tare da yana nan sahabin shi. Wannan yana nuna ashe in kana babba ba za a rasa masu kuskure ƙarƙashin ka ba, kuma wajibi ne idan aka yi kuskure a nuna kuskure a gyara, amma kuma a tsallake kuskuren, ka a ce kuskuren an ci gaba da riƙe shi. Ba a riƙe kuskure, ba a riƙe kuskure. In mai kuskure ya kuskure a nuna mishi ba daidai ba ne, amma kuma a kau da kai ga abin da yi a ci gaba da tahiya. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kiyaye muna. Allah madaukakin sarki ya ce wa antum, alhali ku ɗin nan ta'lamuna, kun yi sanin abun nan da kuka faɗa ba haka ba ne. Tunda shi lokacin da suka yi mai ishara mu shiga mu yi sulhu da Rasulullahi ko mu yi zaman mu inda muke, ya yi ishara zuwa ga wuyan shi ya ce in kun ka shiga sulhu jinin ku a haka nan yanke ku za a yi, ko ba shi manzon Allah ya aika shi ba, ba abin da annabi ya aika ba kenan. Allah madaukakin sarki ya ce wa alamu, ku yi sanin
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi sanin cewa dukiyoyinku wa auladukum da ‘ya'yanku fitinatun, jarabtawa ne lakum gare ku. Wanda duk Allah ya ba dukiya, wanda duk Allah ya ba iyali, to ya samu jarrabawa. Jarrabawan nan kuma ba sai ka samu dukiya ta ƙare ko ka samu dukiya ka saba ma Allah ko ka samu ‘ya'ya sun lalace ba, a'a, duk ba shi ba ne. Wajen kiyaye haƙoƙinsu ma jarabtawa ne. In ka yi yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka tsallake, in baka yi ba kana ji kana gani kai ka haihi ‘ya'ya, hisabin haƙƙinsu ya tsare ka baka tsallake siraɗi, jarrabawa ce. Wani lokaci ita kuma dukiya wajen sarrafa ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nan ta ka tsare ɗan Adamu, yana ji yana gani wankin hula ya kai shi dare. Saboda babban fitinanta, Abdurrahman ibn Aufin shine mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kuɗi ya ce ka samo mini ragon layya, malamai suka ce dinari 1 ne. Ya tafi kasuwa, ƙwararre mai hankali, yaro mai tunani, sai ya ga rago ya saye sai ya ɗaure. Wani ya zo ya ce nawa rago, ya ce ni ke da aka yi ciniki aka ba shi riba. Ya teso wani ya koma ɗaurewa. Yinin ran nan dai sai da ya samu kuɗin da ya soma manzon Allah rago na darhami 1 ko dinari 1, kuma ya dawo mai da dinarin shi. Manzon Allah ya ce ah, na aike ka da dinari, ga dinari ga rago. Ya ce ya Rasulullahi na iya kasuwanci, jari abba ni da. Manzo Allah ya ce to Allah ya hore maka abin kasuwanci kuma Allah ya sa maka albarka. Yaro ya tashi yana kasuwanci. Malamai suka ce abin mamaki, ruwa Abdullahi ibn Abbas ya ce mun yi sallar asuba muka fito muka gan shi yana tara ƙasa gehen hanya. Ƙasa wannan dai turɗa da kaka takawa, wani ya taho ya ce nawa, aka yi ciniki aka bashi kuɗi. Wannan dai da aka ce ba a neman albarkashi, ba wacan na ranar alkiyama ba yanzu. Nan duniya ne ya ce Allah ya ma albarka, ga ta nan ƙasa wani ya tara an ka sai. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane annabi. Wannan bawan Allah sai da ya kai dukiyar shi ta kai inda baka tunani, inda baka tunani.
Rana ya zo ya ce ma mahaifiyar shi, mama ina jin tsoro fa, dukiyata ta yawa, wallahi ban san adadinta ba. Ta ce hidda hannunka ciki gaba ɗaya sadaka da ita saboda Allah. Ya ce an gama. Ya samu manzon Allah ya ce ko naira ban so cikin abin da tara, a raba ma sahabbai sadaka saboda Allah. Aka rabe duka. Ba a shekara 3 ba sai da dukiya ta ta wadda ya rabe. Ya koma isko ta ya ce mama ina cikin haɗari, ta ce rabe ta duka. Ya koma ya isko manzon Allah ya ce a raba duka. Ba a koma wasu shekara 3 ba sai da abin ya koma bubuta. Ya zo ya same ta, ta ce to jarrabawa Allah ka nuhi da kai, ka haƙura. Da ta ce a rabe wallahi sai ya rabe. To shine wanda lokacin da ya rasu yana da mata 4 banda kuyangi, yana da ‘ya'ya ba mu ji ko nawa ba ne. To da aka zo aka raba dukiyar shi kashi 8, ba sumuni za a ba matan shi ba? To sumunin nan da aka bai, yana da mata wadda tana zaune a Kufa ta Iraki. Sai ta kira matan ‘yan uwanta ta ce ban son fitina, ni da ma ba gidan dukiya muka taso ba, ban son tashin hankali, cikin abin da mijina ya bari sumuninmu da aka raba ku bani dinari 40,000 ya a 80,000 ya ishe ni, ban son gida, ban son kaddara, ban son komi, ku tafi. Lokacin da ta nemi dinarin nan 80,000 ba su yi shawara ba, ɗokuwa kawai suka yi suka bata. Kana ganin in rabonsu bai kai haka nan ba za su bata? To duk dinari 1,000 yanzu ya yi miliyan 100 da wani abu. To kaga ita ma da aka raba dukiyar kashi 8, kashi 8 a ce 4 aka raba, to nata kaso ɗai abin da ta samu zai kai 80 something billion ake magana yanzu. Haka ne? Ko 4 billion nation, ka in kuskure fa. To kaga kowane dirhami 1,000 in muka ɗauke shi miliyan 100, to kaga dai 8 billion su sun tabbata. Ko a nan aka tsaya za ta samu 8 billion cikin sumuninta. To wannan bawan Allah dukiyar shi da ya ciyar saboda Allah, da shi da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a tarihi ba a taɓa samun sun ɗauki dukiya sun ba da darhami ba don neman yarda Allah ba. To Sayyidina Abdurrahman ɗin nan ne manzon Allah ya ce wallahi ban san wani mutum wanda dukiyar shi take da tsalki cikin al'umma ta kamar Abdurrahman ba. Annabi ya ce amma wallahi ba zai shiga aljanna ba sai da jan gindi, saboda jarrabawa ce. Annabi ya ce da jan gindi zai shiga aljanna. To kaga dukiya kenan ba sai ka saba ma Allah ba, ba sai annabi ya koma faɗa ya ce Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalamu, annabawan Allah za su shiga aljanna da kimanin shekara 500 kamin ya shiga aljanna. Annabi Sulaimanu, saboda kawai yana da kuɗi kuma ya more. Tunda annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba sai annabawa sun shiga aljanna da rabin yini sannan ya shiga. Sannan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Yini guda na ranar alkiyama tsawon shekara 1000 ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To bai shiga aljanna sai an yi rabin yini da shiga aljanna sannan a ce mai to shigo. Ba haɓan na yi da dukiyar ba. Akramaka Allah. To mu kan Allah ya ji kanmu. Akramaka Allah. To shine Allah ya ce ku sani da dukiyoyinku da ƴaƴanku jarabtawa ne. Wani sai a jarabce shi da son ɗa, kuma a sa ɗan hikan gari. Wajen kangarar ɗan hashi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai so. To kaga jarrabawa ce, shi mutumin kirki amma jarrabawa ɗa ta ci shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anna Allah, kuma ku sani cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ajrun azimun, sakamako mahi girma inda hu yana wurin Allah. Saboda haka kada ku bari wannan sakamako mahi girma ya kuce muku wajen tattalin rabo wanda ba naku ba na wani. Wa nazala, aya ta gaba ta sauka ita kuma fi taubatihi, a cikin karɓar tuban da aka yi na Abu Lubanata ko Abu Lubabata ko ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. In tattaqullaha, in kun ka kiyaye dokokin Allah, bil inabati, kuka mai da lamarin ku ga Allah, to ya ja'al lakum furqana, Allah zai sanya muku mafita kuma zai kiyaye ku ga abin da kuke tsoro, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai karkare muku, zai yahe muku dukkan ayyukan da kuka yi waɗanda ba su da kyau, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya yahe muku zunubanku, wallahu zul fadlil azim, Allah mai girman baiwa ne kuma baiwa Allah mai girma ce. Waskur ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa uskur, ka tuna ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iz yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai sun ka shirya makirci akan sai an ɗau mataki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani gida da suke ce madarun nadawa suka je suka zauna ana shawara ya za a yi a bayan manzon Allah. Wa hasilu zalika, yanda lamarin ya faru, anna quraishan, cewa su quraishawa dai urifu, an sanar da su, lamma asamal ansaru, lokacin da mutanen Madina sun ka musulunta, anna amra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafaham, cewa al'amarin manzon Allah yana daɗa girma, wa yazharu, yana bayyana. Fashtama nafarun min kibari quraishin, wasu jama'a daga cikin shugabannin quraishawa suka haɗu fi darin na da wata a cikin gidan shawara, lita shawaru, don su yi shawara, fi amrihim, a cikin al'amarinsu. To nan ana tattaunawa suka ce ya kamata mu yi da manzon Allah. Wa kana ru'asa'uhum, wa'anda ashwagabannin zaman akwai Utba, akwai Shaiba, wa'anda ƴaƴa ne na Rabi'a, akwai Abu Jahal, akwai Abu Sufyanu, akwai Umatu bin Uddi, sannan akwai Nadim bin Haris, sannan akwai Abul Buhutari. Sannan shi Abul Buhutari ɗin nan bin Hisham sun zo sun taru, akwai Zam'at bin Aswad, suka zo suka zauna suka ce a tattauna kai duk abin da zai faru mu yi maganin Muhammadu mu zauna lafiya. Ana nan zaune, faja'ahum iblisu, sai ga shedan ya dako musu layi, fi surati shayhin najadiyin, a cikin surar wani dattijo wanda ya zanna jadi. Wato wani abu ne, idan ka je cikin Larabawa suna da shigar da suke yi. Idan ka ga mutum da alkibba gaban ta buɗe, ya sa hula ko fara ko ja, malami ne. Idan ka ga mutum da alkibba matsatsa fara da hula irin wadda muka ce ma a sallami da kare, ɗalibin ilimi ne. Idan ka ga mutum da, na ce alkibba, jallabiya nake so in ce, da jallabiya ƙatanya mai manya-manyan hannuwa da manya-manyan aljihoye, to shi kuma galabi ne, talaka ne irin waɗanda ke gadin makabarta. Idan ka samu mai irinta amma media side, to shi suke ce ma alhazan ƙauye, masu kuɗin kenan waɗanda ke raba sadaka a harami da manyan garuruwa. To kowane mutum shigar da yayi ana gane mutumin gari kaza ne. Saboda haka da shaiɗan ya zo, shigan mutanen Najadu ya yi musu. Saboda haka suka gane ga dattijo nan ya zo musu irin shiga ta Najadani. Falan ma ra'auhu, lokacin da suka gan shi, qalu lahu, sai suka ce mishi man anta, kai daga ina? Qala, ya ce ana shaykhun min najadin, ni dattijo ne daga Najadu. Sami'tu, na samu labari ne bi ijtima'ikun, cewa za ku haɗu. Fa aradtu, sai ni yi gurin an ahdurukum, in halarto ku. Walan ta'dumu minni ra'ayan, ba za ku rasa wani ra'ayi wuri na ba, au nushan, ko dai in ba ku shawara ko in yi muku nasiha. Qalu lahu, sai suka ce mishi udkhul, shiga. Fada hala, ya shiga. Fa qala Abul Buhtari, Abul Buhtari ya ce amma ana, ni dai ɗin nan fara'ayi, abin da nake gani, an ta'khuzu Muhammadan, mu je mu kamo Muhammadu, wa tahbisuhu, ku daure shi, fi baitin, a cikin wani gida, muqayyidin, yana da baibaye, wata suddu babul baiti, ku daɗe dukkan ƙofar gida a ruhe, gaira quwwatin, in banda taga ɗaya, tulqauna min haqa amuhu, ku rinka jefa mishi abin shinci, wa sharabuhu, da abin shin shi, hatta yuhlaka, sai an halaka shi, ku huta da wahalar banza. Fasar hazalika Shehu, wannan tsoho na jadi sai ya daga murya, wa qala, ya ce bi isar ra'ayi, tur da wannan shawara taka. Inna ashabahu, kai kana ganin abokan zaman shi, yuqatilunakum, wallahi za su zo su yaƙe ku, wa yukhrijunahu, kuma za su fito da shi inda kuka ajiye shi, aharan an alaikum, don sun rinjaye ku, in kuna iya wani abu misa ba ku yi ba har yanzu. Fa qalu, sai suka ce sadaqa Shehu, wallahi ka faɗi gaskiya.
Ali Hisham ibn Amr, Hisham ya ce wa inni arani, ko abin da a ra'ayina, an tahamaluhu, mu ɗauke shi ala ba'irin akan raƙumi, fataharujuhu, mu fita da shi can bayan gari. In kun ka fita da shi min bayin asqurikum, to shikenan, fala yadurrukum ma sana, duk abin da kun ga dama ku yi, babu wanda ya isa ya ɗau mataki. Fa qala zalika shaykhun najdi, ya ce ma hadha bi ra'ayin ta'tamiduna, wannan ba ra'ayi ne wanda ake dogara da shi ba, ila rajulin, ai wannan tunani ne irin na wauta na mutanen dori. A dai hito da wani dattijo, ba shi ka ba da shawara ba, amma in an ba da shawara yana kawo abin da an mafita. To daga nan sai Abu Jahal ya zabura, ya ce ni abin da a ra'ayina, kowane gida a ba da mutum guda, an ta'khudha min kulli badanin min quraishin shaban, a cai cikin kowace kabila ta Qurayshawa a ɗauki saurayi ɗaya, nasiban ɗan dangantaka, wa ya kullu shabin sayfan sarima, a ba kowane takobi sashe ga wa jini na wuce, sun sannan yudribunahu, su tare manzon Allah su yi mai sara ɗaya, darbatan wahidatan, kaga gaba ɗaya suka haɗu suka kashe shi. Fa iza qutil, in sun ka kashe shi, tafarraqa damuhu fil qaba'il, yanzu jinin shi ya zandiya akan duk kabilun nan. Fala azunnu, ban zaton anna hadha hayy, wannan yan kabila min Bani Hashim, na Bani Hashim, yuqawuna, suna da ƙarhin hali, ala haibi Quraishin, akan za su yaƙi kabila Qurayshawa duka. Gayata abin da dai a ƙarshen duk abin da za su nema, to ya ɗalibuna diyatahu, su ce a ba su diya ta, wa huwa amrun hayyun, sai mu biya su. Fa qala Iblisu, Iblisu ya ce innahu ajwadakum ra'ayan, wannan ya hi ku kyawun ra'ayi, kuma na yadda da haka. Fatafarraqu, sai suka rarrabu ala zalika. Fa ata Jibrilu alaihi salatu wassalamu, Jibrilu mai tsira da aminci ya zo, fa ahbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zalika, ya gaya wa manzon Allah ga abin da aka shirya, wa bi anna Allah, kuma ya ce ka sani Allah azina laka, ya yi maka uzini, fil huruji, ka fita, ilal Madinati. Falamma kana layl, lokacin da dare yayi, ijtama'u, suka haɗu, ala babihi, a ƙofar gidan shi, yursidunahu, suna sauraron fitowar shi, hatta nama, har sai da manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi bacci. A yursidunahu ko hatta ya namu, suna sauraren har yayi bacci. In yayi bacci ba sai su haɗa cikin gida su yi ɓanna ba. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan, manzon Allah ya umurci kanin shi Sayyidina Ali an yabita, ya kwana, bi marji'ihi, inda yake kwana. Fa qala lahu, sai ya ce mishi ga wannan rigar wane ce, ga wannan rigar wane ce, amma wannan alkibbar da kake gani tauce, lulluɓe da ita. Wannan ne da ba a neman albarkashi. Ba mu barin maimaita wannan magana a karamakallahu, saboda sukutul haqqi yu'addi ila irtifa'il batili. Duk waɗannan abubuwan gaskiya ta yi shirunta har ƙarya ta yi girman da kamin ta sauko ba ƙaramin aiki a gaban al'umma ba. Sannan baka cewa ka bar ɗebabben albarka ga Allah don bai san Allah ba. Shi ɗebabben albarka mari cikin ido ka magani ne aka rama kallahu. Wanda ya san Allah kaka cewa na barka ga Allah sai ya ji tsoro ya bari. Amma tsinanne bai jin na bari ga Allah, mari cikin ido, ma'ana irin abin da ya yi a yi mai irin shi. Kuma duk an da ka cewa ba a neman albarka annabi, in ka ce mai ɗan ɗebabben albarka kuna zuwa kotu fa. To kuma duk duniya babu ɗebabben albarka irin wanda ya haihi wannan, wanda duk ya haihi mai cewa annabi bai da albarka, ɗebabben albarka. Akar makallahu, duk mai albarka bai haihuwar ɗahi ce annabi bai da albarka. Ba magana ɗiyan kirki ba ce, duk da alhamdulillah tana nan tana bayyana mu uzan masu maganan nan babu wanda aka san uba ne na haƙiƙa sai dai dangane dangane. Duk ‘yan dangane dangane ne. Akwai wani wanda Allah ya ruha ma asiri ya matsa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Annabi ko da wasa ka ji yayi magana, yumazihu ahyanan, yana kan bananci da sahabbai, wata rana ya ce a wani rigan nan taka tana da kyau yau Talata, kai muna ganin gobe Laraba sai ayi dariya. Amma ko da wasa manzon Allah bai taba magana wadda ba gaskiya ba. Wa in qala qala al faslu wal haqqu yarji'u. In zai yi magana zai yi magana mai ma'ana kowa shiga ne. Sannan duk yadda ka juya maganar manzon Allah sai kaga ta koma gaskiya, annabi ka nufi da abin da ya faɗi. Da wannan lalataccen ya matsa ma manzon Allah, sai ga manzon Allah ya tare shi a hanya ya ce kai bari in baka labarin abin da Allah ya aiko Jibrilu ya gaya mai akan ka. Ya ce me manzon Allah, me Muhammadu, don bai yarda da aunatan ba. Ya ce Jibrilu ya ce in gaya ma Allah ya ce a faɗa maka hammazin kake.
Ya ce wallahi Muhammadu ka san ni, wallahi haka nan Allah ya yi ni, Allah Allah nika in ji tsegumi in ɗauka in kai ma mutane. Ya ce hadda baki ina haka nika ma mutane, ka san ni Muhammadu. Ya ce to masha'in bi namimin, ya ce duk inda aka munahuci kai ka ɗauka ka ce wani ya yi kaza. Ya ce wallahi haka nan nake, kuma wallahi da shi nika cin abinci garin nan, baka huɗu ƙarya ba ya Muhammadu. Ya ce manna'il lil khairi, ya ce duk inda ka ji za a taimaki wani kana hanawa. Sai ya ce ba ni hannu ga yasa. Ɗabi'un shi ne duk manzon Allah bai faɗi abin da ba haka ba. Ya ce mu'tadin, ya ce kuma ka kowa shishigi ko ba a saka abu ba. Ya ce wai do Allah halan ka san da ni ƙuruciya ko wani ya baka labari. Ya ce afimin, kuma duk inda aka saba ma Allah sai ka tafi. Kaga duk manzon Allah ya faɗa mai siffar shi, hammazin masha'in binamim manna'in lil khairin mu'tadin afim. Annabi ya ce utillim, sannan ga cikin ka kamar maraƙin layya gudan honhorami. Ya ce ha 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 ha, ce utillim. Annabi ya ce ba da zalika zamimin, bayan haka kuma shege kake. Ya ce to Muhammadu wagga kan ban yadda da ita. To da aka je ya zauna da mahaifiyar shi ya binciki abin, ya kai kwakwak ga bincike, ashe wani sarki ne ya auri mahaifiyar shi, kuma sarkin bai haihuwa. Ita ko uwar don ɗai ta samu ɗa da sarkin kar sarautar ta hita hannunta da ɗan abin da sarkin zai mutu ya bari, ta je ta shirya da wani mutumin banza ya mata ciki, shi a uban Walidu bin Mugira. Kaji ana cewa Walidu bin Mugira, to Mugiran nan ba shi ya haihi Walidu ba, shigo mai shi an kai cikin gida. To ko wa'annan bari su ci gaba da matsama manzon Allah asiri mu to nake, wala sai Allah ya tona musu asiri. Allah shi kiyaye muna. To shikenan daɗa aka zo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah dama, summa haraja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah mai tsira da aminci yayi hito alaihim akan su. Suna nan suna jiran annabi yayi bacci su shiga cikin gida su ji mishi ciyo, ga manzon Allah ya fito, baccin nan da suka tunani annabi sai Allah ya ɗauko ya samu su. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, faqad ahaza Allahu absarahum, Allah ya kame idanunsu, wa asma'ahum, Allah ya kame kunnuwansu ba su ji. Falan yarahu minhum ahadun, ba wanda ya ga manzon Allah daga cikin su. Manzon Allah kuma ya riƙi ƙasa, wa yathira ala ru'usihim turaba, ya rinka zuba ƙasa akan kansu, wa huwa alhali manzon Allah yana karanta wannan aya ta suratu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamin mursalin ala siratin mustaqim tanzilun litunzira qauman wa qad har inda ya kai fa agashaynahum fahum la yubsiruna. To lokacin da manzon Allah ya gama zuba musu ƙasa, annabi yana wucewa sai ga wani mai zuwa ya zo musu. In ya taɓa wannan sai ya zabura, ya ce ni kake jira? Ce yana nan ciki. Ce a'a Muhammadu tahiya ta yi nisa, ya hita tun ɗazu, mutanen gari na kallon gashi, ya ce ya hita, me amfanin ku mun sa ku aiki ba ku yi ba. Suka ce ni ka faru? Ya ce wallahi ya fita. Wanda duk ya lalaba kanshi sai ya ji ƙasa. Manzo Allah ya zuba mishi, kuma duk wanda aka zuba ma ƙasa da aka je yaƙin Badar sai da aka kashe shi. Allah ya rama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare su. To wanda aka aika Suraqatu ibn Malikin, aka ce mun baka raƙumi 100 yanzu, tunda su waɗannan sun kasa, bi shi ka tahi ka kamo shi, wallahi za mu baka raƙumi 100. Da Suraqatu ya bi, sai da ya kai tsakanin shi da manzon Allah bai himita uku ba. Sai manzon Allah ya ce Suraqatu, ya ce na'am. Ya ce ka ji tsoron Allah ka koma, la tusunni bi makaruhin. Sai ya ce ya Muhammad, raƙumi 100 suka yi mini alƙawali. Manzo Allah ya ce to kana ganin da raƙumi 100 da a baka zoben sarkin Kisra da kambin sarkin Kisra a aza ka kujerar sarkin Kisra, wane yi maka? Sai ya faɗi zaune, ya ce sarkin Kisra? Ya ce eh. Ya ce ban zaton ka faɗi ƙarya Muhammadu. Ya ce to ka koma ka gaya musu. Sai ya koma, ya juya sai tunanin raƙumi 100 ya koma kama shi, sai ya dawo. Ya matso manzon Allah bai kai mita 1 ba sai ƙasa ta kama raƙumin. Manzon Allah ya ce ku yi ƙasa da shi. Yana ruhumaka ruhumaka ya Rasulullahi, yanzu ya tuba. Ruhumaka ruhumaka ya Rasulullahi. Manzon Allah ya ce ma ƙasa ke sake shi kawai. Ƙasa na sake shi ya juya, sai son raƙumi 100 ya koma cizgo shi. Annabi ya ce mishi in ka dawo ba zai maka addu'a ba. To sai ya koma ya ce musu bai ga manzon Allah ba. Yana nan yana tunanin wai ni annabi ka nuhi da wannan maganar. Ya musulunta amma bai gano haƙiƙanin ba sai da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya bashi tuta lokacin da aka ci ƙasar Rum yaƙi. Su suka ɗauko wannan kambin na sarkin Kisra, suka zo da ƙwandagen shi Da duk kayan tarihin da suke da shi. Aka zo gaban Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu aka ajiye mishi, sannan ne Sayyidina Umaru ya ce mishi, to ka sa wannan kambin, ka sa wannan kwandagin, na yi maka gwamnan wannan garin, ka koma fa da shi ta zanta ka. Ran nan ya gano wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Suka fita, kuma Allah ya ba manzon Allah nasara. Suka tashi Sayyidina Ali, suka ce mai, meye lamarin dan uwanka? Yace ga dukiyar wane, ga dukiyar wane, ga dukiyar wane. Kai ka dubi ƙarfin imani irin na manzon Allah. Wai mutanen da suka zagaye shi za su kashe shi. Sannan duk yawan sahaba waɗanda suka yadda za su bi manzon Allah, an ta musu doka, kayan raƙumi ɗaya, raƙumi ɗaya, komi dukiyar ka iya abin da zaka bar maka da shi kenan. Su kuma abin da suka bashi ajiya, ba cewa ya bari in tahi da shi waɗanda an ka anshe mu dukiya mu samu abin da mun ka ce ba, a'a, ga sunan wanda ya bani ajiya, in ya zo ku bashi kayan shi, sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka, in Allah bai nuhi mutum da rabo ba, ba su musulunta suka bi manzon Allah. Ga munan baki kirin cikin tamadan nan, Allah ya azurta mu da imani, muna wasa da abin da muka gani, ba mu san yadda muka same shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye muna. Allah madaukakin sarki ya ce, iz yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai ke kulla makirci, lokacin da suka haɗu cikin gidajensu na shawara, abin da suka yi shawara a kai lokacin da suka haɗu, sun wa qad jama'u, haƙi sun taru ne, lil mushawarati, a cikin shawara cewa liyuhbitu ka, na farko dai ko su kama ka su ɗaure ka, wa yaqtuluka, ko su tare ka su kashe ka, qitlata rajulin wahidin, su yi ma irin kisan namiji ɗaya, ya zan ba a san wanda ya kashe ka ba, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai min makkata. Wa yamkuruna, suna nan suna makirci bisa gare ka, wa yamkurullah, Allah na nan na shirya maka mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi ilaika, zuwa gare ka, ma dabbarahu, abin da ya gyarta shi, wa amarka, ya umurce ka, bil khuruj, ya ce ka fita zuwa Madina. Wallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, khairul makirin, shine hiyayyen mai sakamako ga masoyan shi. Wa izid fala alim lokaci yayi. Allah ka ji kanmu, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka kuskure Allah ka yahe muna. Sannan muna ba da haƙuri ga dukkan sauran malumanmu. A dalili yasa ina ga karatun bana wuri guda muka halarta ko malam? Da safe muna karatu nan tsohon gida Mobil, in rana ta yi mu je can, in la'asar ta yi mu dawo ne, in dare ya yi mu koma Mobil mu yi karatu. To sai ya zan ni wani lokaci ko da ma aka karatu irin wannan banda yawu ya ƙare. Karatunmu gobe na za mu rufe a karamakallahu 28. Muna fatan kurakuran da mun kai Allah ya ruha muna asiri shi ya he muna. Wuraren da muka yi daidai kuma Allah ya amsa muna. Magabatanmu da suka ɗora mu akan wannan tafarkin Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka yi ɗawainiya da mu da soyayya da dukiya da shawara da kowace irin gudunmuwa har muka kawo ga wannan matsayin. Allah muna roƙonka duk abin da kake ba waɗanda suka yi ɗawainiya da marayu da waɗanda suka kasa cikin baiwarka Allah ka haɗa da mu da su kai muna. Waɗanda suka ba mu mai in an ɗauke wuta mu zuba mu yi karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Mun dai ji shekaran jiya kwatsam wasu suka zo suka ce a ba su awon masallacin nan su sa kafet. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai bayan Allah waɗanda suna nan suna taimako gwargwado waɗanda ba sa son a sani. Allah duk abin da suke nema wurinka Allah ka yi musu. Abin da suke jin tsoro Allah ka ba su kariya. Wannan azumi da muka fara shi lafiya Allah ya sa mu ƙare shi lafiya. Masu samun cikin mu ka ƙara musu ka kiyaye musu, waɗanda ba su da Allah ka ba su ka hore musu. Babban mai gidanmu wanda bara shi ya wakilci minista a wannan masallacin, bana Allah mai iko ya sa sha'anin aiki da ɗawainiyoyi ba mu ga huskar su ba sai yau gashi na ya bayyana. Mu ne musu godiya ga irin gudunmuwoyinsu, mun ji abubuwan da aka yi da waɗanda ana yi, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan muna da buƙata ga Allah, Allah ya biya muna, Allah ya rufe asirinmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. A ba baba ya yi addu'a.